آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Talata, 19 ga watan Rabi'u Sani a wannan shekara ta 1419 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 11 ko 11 ga watan 8. Yau za mu tashi babul masajid, wannan kuma shine darasi na 22, saboda jiya ba ma ƙirga ta matsayin darasi tun da an yi ruwa ba mu samu damar ci gaba da littafin ba, sai dai tambaya da an saka muka yi ga wanda suka zo. An Aisha radiyallahu ta'ala anha qalat amara Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam bi bina'il masajid fi ad-duri wa an tunazzafa wa tutayyaba. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa Tirmidhi wa sahaha irsalahu. Wannan babi yana magana akan almasajid, babul masajid, babi ne da yake magana akan almasajid. Idan an ce almasajid jam'i ne, mufrad ɗinsa ko ka ce masjid bi kasr jim ko masjid bi fathil jim. Idan an ce masjid ala wazni maf'il ya zama wuri da ake yin sallah. Idan an ce masjid da yawa jimin fataha, ko ya zanto masdari ko ya zanto gabar da ake yin sujuda da ita. An gane ko? Wato dukkan su dai jam'in su shine mai almasajid. To wannan yana magana akan babi na masallatai, ma'ana yaya ya kamata a gina masallaci, kuma wani irin kulawa ya kamata masallaci ya samu, sannan da me ake rayar da masallaci. Shin ban da sallah da zikiri da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai waɗansu dangin al'amurra da ake buƙata a rayar da masallaci da su? Duk za mu ga wannan a ƙarƙashin hadisin da ke cikin wannan babi insha Allah. Hadisin farko, an Aisha radiyallahu ta'ala anha qalat, an karɓo daga Aisha Allah ta kare yadda a gare ta tace, amara Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam bi bina'il masajid fi duri. Annabi yayi umarni da gina masallatai fi duri, a cikin gidaje. Kalman addur jam'i ne na addar, gida. To galibi idan sun yi jam'in sun ce addur, ko ya ɗauki ma'anan gidaje ko ya ɗauki ma'anan unguwanni. Shi yasa malamai suka fassara a salo biyu. Waɗansu suka ce annabi ya yi umarni da gina masallatai a unguwanni, ma'ana dukkan wata unguwa da al'ummar musulmai suke, lallai su haɗu su gina masallaci wanda za su rinka yin sallan jam'i a cikinsa, saboda sallan jam'i wajibi ce. An fahimta ko? Wannan ita ce mafi rinjayen fassarar da malamai suka yi. Fassara ta biyu suka ce annabi ya yi umarni da gina masallatai a cikin gidaje. To sai zanto a nan gurin ba wai so ake ka gina masallaci a cikin gida ba, a'a, keɓance wani wuri na musamman da zaka rinka yin sallah a cikin gidanka ko a ɗakinka. Wannan mustahabbi ne. Wani sahabi ya ce da annabi sallallahu alaihi wasallam, ina bukatan in keɓance wani wuri in rinka yin sallah, kuma kai nake so ka zaɓa min inda ya dace. Annabi ce mu je, ni zan buɗe maka wajen. Aka je ya nuna wurin da yake so annabi ya sallah ta jam'i a wurin. Daga nan sai mutum ya riƙe wannan bawan Allah ya riƙe wannan wurin a matsayin masallacin sa da yake yin sallah. Kun fahimta da kyau ko wannan ƙasar na kafiya? To don saboda haka wato dai ko dai a ce gina masallatai a unguwanni, wanda shine mafi rinjayen fassara, ko mu ce gina masallatai a cikin gidaje, sai zanto ma'anarsa keɓance wuri na musamman domin yin sallolin nafila, saboda sallan nafila ta fi lada a cikin gida sama da yin ta a masallaci. Sallan farilla kuma ta fi a masallaci sama da yinta a cikin gida. Akwai hadisi cikin Bukhari da Muslim wanda annabi ke cewa afdalu salatul mar'i fi baitihi illa maktuba. Mafificiyar sallar da dan adam zai yi ita ce sallar da ya a cikin gidansa, a ɗakinsa, sai fa in ta farilla ce, to ita ce zai je masallaci. Da haka ake buƙatar raya ɗakuna da yin sallah a ciki. An fahimta ko? To sallan farilla sai ake buƙatar sai an je masallaci, amma ta nafila sai yi. Haka kuma ta nafila akwai wadda ta fi falala a masallaci sama da yinta a gida, ita ce qiyamu Ramadan, sallan da ake cikin Ramadana. Ita wannan yinta a masallaci, duk da cewa nafila ce, yinta a masallaci ya fi lada sama da yinta a gida. Kun fahimta da kyau? Saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya tsaya tare da liman a cikin azumi aka yi qiyamul laili da shi, to ko da minti 30 ne suka yi ko abin da bai kai haka ba, yana da ladan ya sallaci dare gaba ɗayan sa daga farko zuwa ƙarshe. Man qama ma al-imami hatta sarafa falahu qiyamul layla. Kai ka ce daren gaba ɗaya ya sallata saboda falalan tsayawa bayan liman. Da haka idan an je sallan ashan ba a son ka bari har sai liman ya bari. An fahimta ko? Sai bayan barci ya kama ka to shikenan sai ka hakura, dan sunna shine idan barci ya kama ka kwanta kai bacci kuma. To a Ita umarnin da ke cikin wannan hadisi umarni na mustahabbanci. Annabi yayi umarni da gina masallatai fi duri, cikin unguwanni, wa an tunazzafa, kuma yayi umarni a rinka tsaftace masallatai din. Ya kasance masallaci ana tsaftace shi, ana share shi, ana fitar da yanan gizo-gizo cikin sa. Wa tutayyaba, sannan kuma a rinka sa abu mai kanshi cikin masallaci, shine kamar turaren wuta. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shirye zuwa ga yin haka. Hakan abu ne mai falala, tsaftace masallaci. Haka Allah ya umarni da Annabi Ibrahim da Isma'il: wa idna ila Ibrahim wa Isma'il an tahira baitiya lit-ta'ifina wal 'akifina war ruk'i sujud. Haka can cikin suratul Hajj yayi umarni ga Annabi Ibrahim: wa yazba wa ana li Ibrahima makan al-baiti alla tushrik bi shay'a wa tahhir baiti lit-ta'ifina wal qa'imina war ruk'i sujud wa azin fi an-nas bil hajji atuk rijalan wa ala kulli damir yatina min kulli fajjin amiqin li yashhadu manafi'a lahum. Ma'ana ana bukatan dai tsaftace masallaci, kuma ana bukatan a masallaci a rinka kunna turaren wuta don ya zanto akwai kanshi, saboda masallaci ba a bukatan a rinka jin wari a cikinsa, sawa'un sakamakon datti ko sakamakon masu shigowa. Masallacin na tsaftace, kuma wanda ya zo masallaci kuma ya tsafta. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutumin da ya ci tafarnuwa ko ya ci albasa kar ya je shigo masallaci sallar jami'i. Kaga sallar jami'i wajibi ce, amma shi an ce kar ya shigo dan kar ya cutar da mutane. Yace li'anna al-mala'ikata tata'azza mimma yata'azza minhu banu adam. Mala'iku ba ta son irin abin da mu yan adam ba ma so, warin tafarnuwa ba ma so, haka mala'iku ma ba ta so. Da haka wanda ya ci tafarnuwa, Annabi ce kare kuskure kusanci masallacin mu har sai bakin sa ya daina wari. To haka kuma dukkan dangin wani abu mai wari ko kazanta ta sa ka bar annaki a jikinka a tsaya a jami'i ana kana wari, ko ya kasance ba ka tsaftace bakinka daidai da aswakin nan ba za ka tsaya ba ka tsaya ka tsaftace bakinka da shi, ya kasance kana baiwa mutane wato wari a masallaci, duk wannan ba a so. Annabi ya shirye da mu bisa kan zaman masu tsafta ta jiki, masu tsafta ta wurin ibadar mu. Da addinin musulunci addini nan tsafta, addini ne kuma na tsari. Ba yanzu ba. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa Tirmidhi wa sahaha irsalahu. Imam Ahmad da Abu Dawud suka rawaito wannan hadisi da Tirmidhi, amma ya ce shi Imam Tirmidhi yana ganin hadisi ne mursal, wadansu malaman su inganta shi. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قاتل الله اليهود اتخذوا قبور انبيائهم مساجد. Hadisin Abu Hurairah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: qatala Allahu al-yahuda, wato mummunan addu'a ce Annabi ke yi ga Yahudawa, Allah halakar da Yahudu. Wadan suka ce katala daidai yake da la'ana, da haka idan an ce kutila kaifa qaddar, sai ce Allah an ce shi, ta yaya ya kaddara wannan tunani? Kutila al-kharrasun, sai ce Allah an ce masu ƙarya. Qatala Allahu al-yahuda, Allah ya la'anci Yahudu. Wadan suna fassara katala da cewa shine wato ainihin la'anta. To amma katala din a fassara shi da alhalak shine yafi fassara lafazi da mafi kusancin ma'anarsa. An fahimta ko? Za ga mafi rinjayen fassarar malamai haka suke, amma dai wanda tafi kusa da harshen Larabci wanda da shi Annabi ke magana shine fassara shi da cewa halaka. Ka annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam yad'u alaihim bil halak dunya wa ukhra. Annabi na yana addu'ar halaka ga Yahudu a duniya da kuma lahira gaba ɗaya. Shine ma'ana qatalallahu al-yahuda. Me yasa Annabi ya roƙa musu halaka? Yace Allah halakar da su, Allah azabtar da su duniya da lahira. Yace ittakhazu qubur anbiya'ihim masajid, sun riki kaburburan annabawansu a matsayin masallatai. Wato wannan na nuna mana ɗaya daga cikin hukunce-hukuncen da suka shafi masallaci, lalle a tabbatar ba a gina masallaci a cikin makabarta ba, lalle a tabbatar ko ba a ɗauko kabari an sa a cikin masallaci an binne ba. Kuskure na ɗauki masallaci a sa shi a cikin makabarta, kuskure na ɗauko kabari kuma a kawo shi cikin masallaci, ba su da alaka da juna. Wanda suka rinka yin wannan su ne Yahudu, ga su kuma Annabi ya nuna Allah ya la'ance su. Aikin da suka yi nagari ne? Ai inda a ce aiki nagari ne da ba za a la'ance su ba, da ba za a yi musu mummunar addu'a ba. A ce aikin da suka yi mummuna ne. Da haka ba a son yin masallaci, ba a son yin wato ainihin masallaci a makabarta. Hukuncin masallaci da an yi shi a makabarta wajibi ne a rushe, domin ya zama munkar, kuma dole ne a yi gusar da munkari. Ina fata an fahimta da kyau. Saboda mai malamai suka ce haka? Suka ce babbar abin da yasa aka haramta yin gini a masallaci, saboda me? Waɗansu suka ce a'a, aka hana yin ginin masallaci a makabarta. Waɗansu suka ce ai dan saboda su waɗanda aka binne a wajen nan gawawwaki ne, gawawwaki kuma wato najasa ne. Haka waɗansu suka ce. Amma gaskiyar al'amari shine musulmi gawarsa ba najasa bace ba.
Yadda nassin shari'a ya nuna. Amma magana da take mafi kyau, suka ce dalilin da yasa aka haramta gina masallaci cikin makabarta don a kore zari'a wadda take haifar da shirka, wato shine dukkan wata hanya da za ta haifar da shirka. Saboda idan aka ce an yi masallaci a makabarta, musamman in ya zanto a makabartan nan an binne wani salihin bawa da ya shahara da ibada ko wani malami da ya shahara da ilimi da tsoron Allah, to ƙarshen ta mutane su mayar da wannan wurin wata cibiya ta tabarruki da wannan kabarin. To wannan kuma sai bayi zuwa ga shirka. To duk titin da zai kai zuwa ga shirka sai shari'a ta karya gadon bayan cikin farko kafin a je ko ina, don saboda a tsarkake addini, a tsarkake tauhidi. An fahimta da kyau ko? Wannan hadisi muttafaqun alayhi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito. Wa zada Muslimun, Imam Muslim yayi kari a cikin riwayarsa da ya ce wan nasara, ma'ana qatala Allahu al-yahuda wan nasara, akwai ƙarin nasara, ma'ana Allah madaukakin sarki ya halakar da yahudu da nasara, yahudu da yan mushan kenan, saboda me? Ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Wa lahuma min hadisi Aisha radiyallahu ta'ala anha. Wa lahuma lamiri na koma zuwa gaba al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim. Haka Imam al-Bukhari suna da wani hadisin min hadisi Aisha wanda aka karbo daga Aisha, Allah ta kare da a gare ta, tace me? Kanu idza mata fihim ar-rajulu salihu banaw ala qabrihi masjida. Kanu sun kasance susuwa Yahudu da Nasara, idza mata fihim ar-rajulu salihu, idan mutum nagari ya mutu a cikin su, banau ala qabrihi masjida, sai su gina masallaci a makabartarsa. Haka Yahudu, haka Nasara suke. Da tace kanu tana magana akan Nasara ne, saboda yadda hadisin yake, hadisin na ita Aisha ne da kuma Ummu Habiba, wanda sun je Habasha, ƙasar Ethiopia kenan. Sai suka ga wani katon coci, da suka ga cocin kuma da suka leƙa ciki sai suka ga hotuna kuma, hotuna irin wanda ake zanawa, a yau hoton wani salihin bawa nan, a yau hoton wani mai ibada. Sai suka zo suna faɗawa annabi ga abin da muka gani da muka je Habasha. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa waɗannan ɗabi'ar su shine idan salihin bawa ya mutu a cikin su, sai su gina masallaci ko wurin ibada a daidai kabarinsa, sai kuma su zo su zana waɗannan hotuna. Sai ya ƙarin bayani ya ce ula'ika shirarul khalqi inda Allah, waɗannan su ne mafiya sharrin halitta a wurin Allah. Ula'ika shirarul khalqi, waɗannan su ne mafiya sharrin halitta. Saboda me? Saboda dangin wannan aiki da suke mara kyau, shine ɗaukan kabarin wani salihin bawa a mai shi masallaci da ko kuma wannan zane-zane. Ibn Taymiyya yake cewa jama'u bainal fitnataini, fitnatul quburi wa fitnatul tasawir, wato ga gina makasallaci a makabarta, ga kuma yin wannan zane ko mutum mutumi da suke yi. Yace dukkan su kowanne zunubi ne mai zaman kansa. An fahimta da kyau? Waɗannan hadisai duk suna nuna mana ba a gina sallah, ba a gina masallaci a makabarta, kamar yadda ba a ɗaukan kabari kuma a kai shi cikin masallaci. Haka kuma ko da ba masallaci cikin makabarta, ba ta halatta yin sallah a cikin makabarta, saboda akwai hadisi ingantacce na Imam Muslim, annabi ce la tusallu ila al-quburi wa la tusallu alaiha, kar ku yi sallah akan kabari kuma kar ku yi sallah kuna masu fuskantar kabari. Ma'ana ko da ba masallaci cikin makabarta, ba ta halatta ka ce za ka yi sallah cikin makabarta, ko da daidai inda za ka yi sallah ɗin nan kaburbura ba su kai wurin ba, amma dai ai yana cikin location din makabarta ko, to ba ta halatta kai sallah, ba ta halatta kai sallah. Shari'a musulunci ta haramta, duk wanda ya saba wa annabi sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka ya kamata a kiyaye wannan ƙwarai da gaske.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ana gaba da malam, kamar an yi kamar irin katangu da ake yi. To ko lokaci ake dan fitowa waje ake yi. To wannan kamar ya hukuncin sai kuma?
Kamar irin katangu?
Kamar an yi katanga haka, an kan iya gurin, kuma sai a fito wajensa a za a wannan da abu nan kamar ya ke
Ban fahimci tambayar ba, ya haƙuri, ina son in fahimta su dan ba da ansa kan abin da na fahimta.
To ne katanga ne aka yi.
Aka zagaye mai da ita?
Aka kewaye gurin
Aka gewaye mai?
makabarta.
To.
Aka kewaye makabarta aka kan gida. To in kamar yadda ake ɗauka inda al'ada, sai a ɗauki mutum kamar ba ɗaya da sai a kai can wanda a mai wanka, ba ta wanka, kuma sai a fito da shi wajen wannan katanga shi kuma a sallace shi a gurin. Shi ne nake neman ƙarin bayani a gurin malam.
Shi masallaci ne aka yi wanda yake da katanga da Makabarta ko kuma ne?
Bayan an kewaye shi, an zo da mutum, an masa wanka, an fashi a cikin lifafarsa, ya ɗauko shi a cikin waje, sai a yi ba sallah.
A fito da shi waje daga ina? Wajen makabartan. Sai a kawo shi wajen makabarta, sannan a je a masa sallah. Ba komai, tunda a waje aka yi.
Wato malam, ɗaki ne.
Ai sai yasa na ce ku bari in fahimta da kyau. Wannan abin da ka faɗa mun na fahimce, ba komai akan wannan. Kai na wani ne daban ba nan ba.
Eh, ɗaki ne ake yi a cikin makabarta din. Idan mutum ba ko misali ya zo garin nan ya mutu, sai a ɗauke shi, sai a kai shi wannan ɗaki din.
Ɗakin yana cikin makabarta.
Cikin makabarta, sai a masa wanka, a masa sutura, sai a fito da shi dandalin waje, amma a cikin makabartan.
Amma an keɓance wuri. Ku yi kiwo, ku yi haƙuri. Karasa. A tsayawa da Allah. Tambayar wannan malamin, fili ne a wajen makabarta, makabarta tana kewaye da katanga. Idan aka zo za a yi wa mutum sallah, sai a masa a filin nan da ke waje wanda ba cikin makabarta ba, wannan sallah ta halatta. Tambayar wannan malamin, a cikin makabartar ne aka keɓance wani wuri, aka kewaye shi, aka mai da shi kamar wuri na yin sallah ga waɗanda ba su da galihu. Haka ne, amma cikin makabarta ne, sai dai an kewaye shi daban. Wannan bai halatta ba don ya zama masallaci cikin makabarta. Naka ya halatta, naka bai halatta ba. Kun bayyana da kyau? Kuma ku ƙara fahimtar matsala. Idan aka ce rikar makabarta a matsayin masallaci, suka ce rikansa din ba wai sai an zo an yi ginin ba, yin sallah wurin kawai ya nuna ka riƙe shi a matsayin masallaci. Ittakhadtahu masjidan, yin sallah a wurin kawai ya riƙe ya zama masallaci. Sannan kuma mayar da wuri makabarta ba wai sai ɗan an kawo kaburbura da yawa ba, ko kabari ɗaya aka sa a wajen ko biyu, wurin ya zama makabarta. Don haka shi ko bai halatta a masallaci ba kenan. Kun bayyana wannan da kyau? Kuma wannan hukunci kafin annabi ya mutu da kwana 5 kacal, zazzaɓi na damunsa, ciwon ajali na damunsa, yana rufe da mayafinsa, da an jima sai ya buɗe kansa daga cikin mayafi, ya ce la'anatullahi alal Yahudi wan nasara ittakazu qubur anbiya'ihim masajid, sai ya rufe kansa. Idan an jima ya sake buɗe kansa, ya ce la'anatullahi alal Yahudi wan nasara ittakazu qubur anbiya'ihim masajid. Aisha ta ce yuhazziru ma sana'u, kamar yana faɗakar da mu musulmai kar mu yi irin abin da suka yi. Kafin annabi ya mutu da kwana 5 kenan. Kaga ƙarshen abu kenan, ballan ka ce an shafe shi. Kuma hadisin yana cikin Bukhari, ƙarshen inganci kenan ko? Saboda haka ba shi halatta yin sallah a cikin makabarta bi ayyi hali min al-ahwal. Na'am.
Assalamu alaikum. To aka kallahu kamar ranar darasin 21 wanda yake mun kawo akan cewa akwai wata abin da wata mata mai hidima a masallaci wanda ta rasu, ya kasance aka kai ta makabarta aka mata sallah ba ga annabi sallallahu alaihi wasallam.
Alaikum salam.
Ba sai ya tambaya ina mata a kabarinta wanda yake ya je ya mata sallah. To ina ne ina ke da wannan hadisi?
Ya sha bamban da wancan. Wannan aiki ne na annabi, wancan magana ce ta umarni. Yayin da duk aka ce ga aikin annabi ga umarninsa, kana aiki da umarni ne ka bar aikinsa, domin a cikin aikinsa akwai ihtimali na khususiyya, amma a cikin umarni ko ba khususiyya. Ka fahimta? Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, an karbo daga hadisi daga Abu Hurairah, Allah ya kare da a gare shi, ya ce ba'atha an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam khailan, annabi ya aika da mahaya dawaki, alkhailu su dawakin kansu, amma idan aka ce ya aika da dawaki, a ba yadda za ya aika da dawaki su kadai, dole akwai mahayansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika da mahaya dawaki masu kai hari ko farmaki inda abokanan adawa suke. Faja'at bi rajulin, sai su mahaya dawakin nan suka zo da wani mutum a matsayin fursunan yaki, sun kamo shi. Farabatuhu bi sariyatin min sawar masjid, sai suka ɗaure shi a jikin wani ginshiki cikin ginshikan masallaci. Alhadith muttafaqun alayhi, hadisin ya zama Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Yanzu wannan me yake nuna ba? Ya halatta kafiri shiga masallaci. Dan da an kamo kafiri bai musulunta ba, annabi ya ce a daure shi a masallaci kwanan sa uku, kuma ana kawo masa abinci daga gidan annabi yana ci. Saboda haka yanzu aka zo za a gyara fanka, za a gyara speaker, za a gyara amplifier, ba mu samu musulmin da ya iya ba sai dan mushar. Shi kenan yan kwamitin masallaci sai su kawo zo gyara. Kar waɗansu su zafin kan sai ya za ku ba arna ya shiga masallaci, fala yaqrabu al-masjid al-haram ba'da amihim hadha. Sai a ba to Wannan mutum da aka kamo shine Sumama ibn Usal, a can ƙasar Najd yake. Yayi ta'addanci ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, yayi ba daidai ba. Annabi ce idan an same shi duk inda yake aka masa shi Madina. Sai ga shi ya shirya za shi ziyara Makka, sai sahabbai suka kai masa hari, sai suka kama sai suka zo da shi. Da suka zo da shi annabi ce, waɗansu suka ce annabi ce a ɗaure shi a masallaci, waɗansu suka ce a'a sahabbai ne kawai sun san ba wani haramci suka je suka ɗaure shi a masallaci. In ma annabi ya ce, in ma sahabbai ne suka da kansu, ƙarshe dai annabi ya san yana masallacin a ɗaure. Kuma ya sa a riga kawo masa abinci daga gidansa. Da ya zo ya same shi ya ce Sumama ibn Usal, me za ka ce? Kai ne ka kashe mun jama'a da yau ga kuma a hannuna. Sumama ya ce me zan ce? Wai me zan ce barawa a hannun mata ko? Yau me nake da shi da zan faɗa? Yace idan ka kashe ni ka kashe wanda ya cancanta a kashe shi, idan ka yi mun afuwa ba ma ka shahara da afuwa. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya murmushi ya karkata kai ya ƙyale. Wace gari annabi ya sake faɗa masa wannan maganar, ya sake maimaita ansar jiya. Wace gari haka a karo na uku sai annabi ce ku saki shi ya tafi sa. An masa afuwa. Sirajul baraya la yazigu anil huda, jamilul qadaya la yahifu ala al-ida, sallallahu alaihi wasallam. Wai sirajul baraya shine fitilan halittu gaba ɗaya, la yazigu anil huda, baya kauce mashiriya. Jamilul qadaya shi yafi kowa iya zartar da hukunci, la yahifu ala al-ida, baya zaluntar abokanan adawa, adalci ke musu. Afuwun anil jani wa qad yatawaqqafu, sallallahu alaihi wa sallam. Yace ku sake shi tafi. Bayan an sake shi ya bar bayan garin Madina, ya ce kai wannan wata irin afuwa ce, wani irin tsari ne wannan addini ke da shi, in yi musu ta'addanci ni a yafe mu, a daure na auren ɗakin ibadar su, shugaban ya riƙa sa ana kawo mu abinci safe da yamma da dar gidana. Yace me zan yi? Sai ya je wanka ya dawo ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Ya shiga musulunci, ya shiga cikin addinin musulunci. To dai wannan hadisi mahallin shahid cikin sa dai ma'ana halaccin wanda ba musulmi bai shiga masallaci, wannan ba komai, sawa'un wanda ba musulmin nan ba yana cikin ahlul kitab ne ko yana cikin mushrikai ne. Wannan dai a lokacin yana cikin mushrikai, ahlul kitab kuma annabi ya ta karɓan su a cikin masallaci. Wafdu Najran, ƙungiyar Kirista ne suka zo daga Najran, za su yi wa annabi tambayoyi a masallaci, annabi ya karɓe su, suka yi duk tambayoyin da za su yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam na ba su ansa, su tambaye shi ba su ansa. A sakamakon zuwan su ne aka saukar da suratu Ali Imran gaba ɗayanta. Bayan duk annabi ya ba su hujja suka ji shiga musulunci, sai Allah ce to yanzu ba abin da ya rage sai ka nemi ku yi mubahala. Ka ce kaza sun kiyarda, ka ce kaza sun kiyarda. Faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi fa qul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al lanata Allahi 'alal kadhibin. Sai suka gudu, ba sai dan yi mubahala ba. A taƙaice dai kaga Kirista ne annabi ya karɓe su a masallaci. Wato kenan wannan yana nuna halaccin abin idan buƙata ta kama. Na'am.
A dangane da maganar gina masallaci a makabarta, wani malami wanda suka jagoranci gina masallaci a kabarin shehi kan ya ce dalilin da ya sa suka gina masallaci a makabarta shine cikin suratul Kahfi, wa qala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhizanna alaihim masjida. Da wanda suka yi akan maganar ahlul Ashabul Kahfi suka ce za su gina masallaci, shi yasa wasu suka
Wannan mun ba su ansa tun tuni a kan Kano cikin lakcoci da zurfa na yau da gobe. Cikin ansar da muka bayar, shi abin da yake cewa waɗanda suke ganin ya halatta a gina masallaci a makabarta sun kafa hujja da ayan cikin suratul Kahfi, qala allazina ghalabu ala amrihim lanattakhizanna alaihim masjida. Wannan ita ce hujjar su ta gina masallaci a makabarta. Wai abin da ayar take cewa qala dangane da kisar Ashabul Kahfi ne, qala allazina ghalabu ala amrihim, sai waɗanda suke da rinjaye kan al'amarin su cikin mutanen su kenan suka ce me lanattakhizanna alaihim masjida, lalle za mu gina masallaci a wurin da suke ɗin nan. To waɗancan mutanen su waye, musulmai ne ko kafirai ne? Malaman tafsiri sun yi magana biyu, waɗanda suka ce musulmai ne, waɗanda suka ce kafirai ne. Magana cewa kafirai ne suke magana mai rinjaye. Ka duba tafsirin Ibn Kasir, ka duba tafsirin Ibn Jarir Tabari, ka duba tafsirin Bagawi. Kafirai ne suka ce za su gina masallaci ga waɗancan Ashabul Kahfi inda suka mutu, inda suke cikin kogon nan za su je su gina masallaci a wajen. Domin kalmar almasjid tana nufin wurin ibada, su kuma yan nasara ne suka ce za su yi tas a wajen, kuma dama annabi ya ce su yan nasara su suke wannan aikin. Fatan Allahu lihuda wan nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Na'am. To.
Su kuma za su yi koyi da su kenan. Wannan kenan. Na biyu, an ba mai sauƙi, ka kaddara waɗanda suke wancan aikin musulmai ne, ka kaddara ya halatta cikin shari'ar su. Mu yanzu muna bin shari'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Za mu kafa hujja da abin da suka yi ne ko da abin da Annabi shar'anta mana? In ba haka ba, duk wanda ya zunubi sai mu ce to fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum. Ba haka ba ne ba? Zalikum khairul lakum inda bari'ikum fataba alaikum innahu huwa tawwabur rahim. A shari'a su ba haka ba ne, idan mutum ya zunubi sai kashe kansa, haka ne. To mu ma haka muke yi. Mu ko sai Allah ce tubu ila Allah tawbatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya wal ladina amanu ma'a nuruhum yas'a bayna aydihim wa biaymanihim yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Kaga shari'ar mu daban, ta su daban. Shar'u man qablana ne wannan. Za su kafa hujja da shari'ar waɗanda suke kafin mu, shari'ar mu kuma ta saba ma wannan. Yanzu inda Allah zai bullo da Ashabul Kahfi da ransu, ya tashi Annabi Musa alaihi salam da ransa, ba abin da za su yi, dole sai dai su bi Allah ya ce annabi ya ce. Annabi Musa ba zai ba saura ba. Dukkan annabawan da suka wuce, inda yanzu Allah zai farfado da ransu, wajibi ne su yi aiki da qala Allahu qala Rasulullahi, su ajiye shari'ar su gaba ɗayan su. To yaya muna lokacin Annabi Muhammad za mu kafa hujja da aikin waɗansu mutane da suka biyo bayan Ashabul Kahfi? Kaga babu hujja cikin wannan. An gane ko? Shine a lokacin da cikin hasan da muka ba su, muka ce cikin tafsirin da kuka yadda da shi akwai tafsiri na Aljami'u li Ahkamil Qur'an na Imam Al-Qurtubi, wanda ke babban malami na mazhabar Malikiyya. Ku duba tafsirin ita wannan aya cikin tafsirin Qurtubi, ko me ya ce? Yace ba a kafa hujja da wannan aya dan gina me masallaci a makabarta. Yace in mutum ya kuskure ya gina masallaci a makabarta, ce dole a rushe masallacin. Imam Al-Qurtubi yana nan cikin tafsirin Qurtubi. To da muka yi wannan, muka yi wannan, muka tattara references muka ba su, ba su ce komai ba, dan ba za su duba ba. In sun duba za su gani. To sai dai a yi shiru kenan. فجاءت برجل فربطوه بسارية من سوار المسجد. متفق عليه. وعنه رضي الله تعالى عنه، an karɓo daga gare shi, wato shi Abu Hurairah kenan ko, radiyallahu ta'ala anhu, anna Umara marra bi Hassana yunshidu fil masjid falahadha ilayhi faqala qad kuntu unshidu wa fihi man huwa khairun minka. An fahimta ko? An karɓo hadisi daga Abu Hurairah ya ce anna Umara marra bi Hassan, Umar dan Khattab ya zo ya wuce Hassan ibn Thabit al-Ansari kenan, ya zo ya wuce shi a cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yunshidu fil masjidi, yana rera waɗansu baitocin waƙa cikin masallaci. Falahaza ilaihi, sai Umar ya halare shi haka dan yi masa inkarin abin da yake, dan me zaka rinka rera ta baitin waƙa cikin masallaci? Faqala, sai Hassan bin Sabit ce kad kuntu unshidu, na kasance tun da can ina rera baitin waƙa a masallaci, wa fihi man huwa khairun minka, wanda yaji ka alheri yana ciki kuma ya ganna ko bai hana ni ba. Wa kenan? Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Hassan bin Sabit ya shahara da baitocin waƙa wanda yake mayar da martani ga kafirai in sun faɗi bakar magana ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Yana da kasidu kyawawa da yayi, da kasidar da yayi wajen mayar da martani kafirai, da wanda yayi wajen sulhul Hudaybiya, da wanda yayi wajen yaƙin Badar, kasidu waɗanda suke masu kyau matuka, abin da suka kunsa yaba Annabi sallallahu alaihi wasallam da siffanta shi da siffofi da suka dace, da mayar da martani ga kafirai dangane da bakar magana da suke faɗawa Annabi ko suke faɗawa musulunci da musulmai. Abinda kasidun Hassan bin Sabit suka kunsa kenan. Kuma Annabi bai hana shi ba, yana yi. Yake cewa uhujuhum wa ruhul qudus ma'aka, haka Annabi ya ce yau da zambo malaika Jibril na tare da kai. Hadisin yana cikin Bukhari. Wannan kenan yana nuna mai a cikin masallaci ya halatta ka rera baitin waƙa. Kasa akwai bambanci tsakanin waƙa da wake. Yau da a bambance mu a Hausa duk wanda mukan ce waƙa da sauransu, amma su a Larabci idan sun ce a shi'iru shine irin rubutacciyar waƙa wanda take da wazani sananne wanda malamai suka a ilimin arudu ake gane wannan. Idan haka sukan ce alghina ko al'ughniya, sai zanto waƙa wanda take da yan anshi da kayan kiɗa. To duk waƙa da yan anshi da kayan kiɗa haramun ce.
Duk waƙa mai yan anshi da kayan kiɗa ko bandiri ko kalangu ko goge ko gurimi ko molo ko dundufa ko taushe, dukkanin su haramun ne, qaulan wahidan haramun ne. An fahimci wannan da kyau? Qaulan wahidan haramun ne. Ko mutum annabi ya ba cikin haramun ne. An fahimta da kyau? Inda aka halatta a kada wani abu a yi waƙa wurare ne guda biyu a cikin musulunci. Wuri na farko, idan an ɗaura aure, mata su haɗu a cikin gida su kaɗai su kaɗa wani abu ko ƙwarya su ɗan shakata da wani abu na waƙa su kaɗai ba tare da maza ba, wannan ya halatta a cikin hadisin annabi. An ɗauko amarya za a kai ta, annabi ke cewa menene wanda aka ce ai amarya ce za a raka ta gidansu. Yace ko ba ku a ɗan rera ko wani abu ba ku cewa komai. Suka ce me za mu ce? Ce ku ce atainakum atainakum fa hayyuna nuhayyikum, sallallahu alaihi wasallam. Atainakum atainakum fa hayyuna nuhayyikum, azwa ƙarshen abin da annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Dai ana so kenan. Wuri na biyu, ranar idi. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari. A ranar idi waɗansu 'yan mata guda biyu suka shigo ɗakin Aisha suna kaɗa wani abin kiɗa, suna rera irin baitocin waƙan da aka yi amfani da su wajen yaƙin al'aus da Khazraj cikin lokacin jahiliya. Suna rera wannan abin nan din. Da annabi ya zo sai ya wuce su, sai ya je kwanta kishin gida ya rufe kansa da mayafi. Can sai sai zama Abubakar ya nemi izini, sai ya shigo cikin gida, sai ya gansu, sai yake cewa da su yanzu algaita shaidan kuma a gidan annabi. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam da kai ya ce ƙyale su Abubakar, yau ranar idi ce. Kuma malamai suka ce ƙarƙashin wannan hadisi zaka fahimci fiqhu biyu alal aqalli. Na farko, annabi bai yi inkari ga Abubakar ba da ya ce yanzu algaita shaidan a gidan annabi. Annabi ya yarda algaita shaidan ce, dan da sai ce ba haka ba ne ba, amma ya nuna halacci ne ga rana ɗaya kawai, ita ce yaushe? Ranar idi, kuma shi ma ya zanto mata ne su kaɗai, kuma a cikin gida ba a waje ba. Banda nan gurin ba inda aka yi da wannan, dan kar wani kasa yan bandiri suna fakewa da irin wannan hadisan, su ce yan mata ne suka haɗu suka yi, sai ka ce yan mata suka yi a ina? Zai ce a ɗakin Aisha, da maza a ciki babu. A wata rana? Ranar idi. Banda ranar idi kana da hadisi ko da idi wanda ya nuna an yi a wata rana ba idi ba? Babu. To ma sai mu ce to kai ma sami yan mata guda biyu su yi, kuma a cikin gida su kaɗai, kuma a ranar idi. Ba shi kenan ba. In kai wannan kayan aiki da wannan hadisin, da kayan wani abu sai mu ce to karin bayani ne daga wajenka, hadisin bai ce haka ba. An fahimta da kyau? To amma a shi'ar shine rera waƙa, wato rubutattun waƙoƙi, waɗannan babu laifi. Ga sanan da Hassan bin Sabit: arabtu diyar Zainab bil kasibi ka qattil wahyi fil waraq al kasibi tadawalaha ar-riyah wa kullu jawnin min al-wasmi munhamir sakubi فألقى رسمها خلقا وألقت يبابا بعد ساكنها الحبيب فدا عنك التذكر كل يوم ورد حرارة الصدر الكئيب وخبر بالذي لا عيب فيه بقبر بصدق غير إخبار الكذوب بما صنع المليك غداة بدر لنا في المشركين من النسيب غداة كأن جمعهم حراء بدت أركانه جنح الغروب فلاقيناهم منا بجمع كأسد الغاب مردان وشيب أمام محمد قد وزروه على الأعداء في لفه الهروب. Har zuwa inda yake cewa muka ɗauke su muka jefa su cikin, bayan an karkace kafirai kenan, kaga an ɗauke wajen ƙarfi 15 aka jefa cikin rijiyar nan ta Badar. Bayan an jefa su, annabi ya kwana uku a wajen, da ya tashi zai koma Madina sai ya je daidai wajen kabarin su, yana cewa ya kai Utuba ibn Rabi'a, ya kai Shaiba dan gidan Rabi'a, ya kai wane, shin abin da na faɗa muku ɗin nan yanzu kun ga ya zama tabbas? Umar dan Khattab ya zo ce yaya kake magana da gawawwaki kwana uku a binne cikin rijiya? Yace wallahi kai yanzu baka fi su jin abin da nake cewa ba, baka fi su jin yanzu abin da nake faɗa suna ji. Ma'ana Allah ya sa musu ruhin su don kunyatar da su kafin a sake daukewa. Cikin cewa da muka jefar da su, yunadihim rasulullahi lamma qazabnahum kabakiba fil qalibi alam tajidu kalami kana haqqan wa amrullahi ya'khudhu bil qulubi. Yace fa ma nadaqu walau nadaqu laqalu sadaqta wa kunta za amrin musibi. To kaga wannan dukkan sa shi'ar ne nazif, shi'ar wanda yake an halatta shi. An Fahimta ku? To ko da Hausa kai ko da Larabci kai irin wannan waken, ba a cewa kayi kuskure. Abinda ake so, duk abin da zaka faɗa ya zama daidai. Kar ka siffanta annabi ka bashi wata siffa daga cikin siffofi na Ubangiji, wannan kayi kuskure kenan. Kar ka rage masa wani matsayi ka ba shi matsayi na wanda ba na annaba ba, na sauran gama garin mutane, nan ka ci mutuncin annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. Ka siffanta shi da siffofin da ka sani a karanta ana siffanta shi da su, wannan baka yi laifi wajen kayi wannan. An fahimci wannan da kyau? Duk masu waƙa yawanci inda suka yi laifi wajen guluwi. Mai Alburda ya faɗi kalmomi da suka dace da annabi sallallahu alaihi wasallam, ya faɗi kalmomi kuma da ya ɗauke annabi ya ba shi matsayi kamar na Ubangiji. Kaga ya zo ya ce wa mablagul ilmi fihi annahu bashar wa annahu khairu khalqillahi kullihim. Yace gaba abin da makurar ilimin mu game da annabi, mun san shi dan adam ne, duk da cewa shi dan adam ne, shine mafificin halittar Allah gaba ɗaya. Kaga wannan ba kuskure a nan gurin. Amma da ya zo ce da'amad da athun nasara fi nabiyihim wa qul bima shi'ta madhan fihi wa ahtakimi, ya ce dai na fadar abin da ƙyale abin da nasara suka faɗa game da annabinsu da suka ce dan Allah ne, ƙyale wannan maganar, ka faɗi duk abin da kaga dama game da annabi. Ma'ana ko da ka faɗo da tafi ta su kenan. Yace wa inna min judika dunya wa darrataha wa min ulumika ilmu al-lawhi wal qalbi. Yana daga cikin wani ɓangare na iliminka, yana daga cikin ka wani ɓangare na juduka, kyautarka da baiwarka, duniya da kishiyarta. Wace ce kishiyar duniya? To ya ce wani ɓangare ne na kyautar annabi, annabi ta nashi ne, duniya ta annabi ce, lahira ma ta annabi ce. Wa min ulumika, yana daga cikin iliminka ilmul lawhi wal qalami, ka san abin da lawhul mahfuz ya kunsa gaba ɗaya, ka san abin da alƙalamin kudura ya rubuce gaba ɗaya. Me ya rage ma Allah kenan? Ka ga wannan kuskure ne gaskiya. To za ka yi ta ji irin wannan ko waken Larabci ko a na Hausa, waɗansu ka ji sun yi daidai, waɗansu ka ji kurakurai da dama. Idan ka ɗauki infiraji ta Dr. Ali na Mango, za ka ji waɗansu wuraren sun yi daidai, waɗansu wuraren kuma akwai kurakurai da yawa. Wani wurin ka ji wa'azi, ka ji faɗakarwa, yana magana akan mutuwa, ta cira sama ta saɗaɗo, ta buge shaho ya faɗo, a ruwa ta farma kwaɗo, ƙarƙashin ƙasa in ta kurɗo ba ta ƙyale sari da kurkudu ba. Kaga duk wannan magana ce ta gaskiya. In ta zo an daina yawo, dan fashi ko barawo, babu shingin kai da kawo, ba ta tare sai da ciwo, ita ba tare da lafiya ba. Kaga duk wannan magana ce ta gaskiya. Ba wani sarara mutuwa ba ta san babba ba ta san yaro ba, kaza kaza, duk wannan magana ne. Duk ya ga magana akan mutuwa, ya ce dubi dai ga sarakunan mu wanda sun ka riƙe ƙasar mu masu ko daraja gare mu, dubi Shehu mujaddidin mu, ka tuna ba za mu dawoma ba. Yau ina sarkin musulmi Bello ko Abdul Karimi, Musa ko Abdul Salami, sun wuce wannan makami, ba san ɗaya wanda ta rage ba, duk sun mutu. Umarin Dallaji Korau ya mutu a kuma su kosau, haka yaro ɗansa Sallau ba su dawo, haka yau a Zazzau su a zafi ina Aliyu Baba sun wuce, sai ambaton su, sai tunanin dukiyarsu, kyan adonsu da kyan hawansu, ba ka kara ganin ɗayan su in ba zuriyar da sun bari ba. Duk ya gama magana wannan, sai ce in dai mutuwa ce ku daina maganar ta, tunda dai muka san akwai ta, ba mu shakkar aukuwarta, sai mu daina faɗin halitta. Yan uwa mai tattalin ta tun rai bai kai ga tawafa ba. Ya tattalin ta yake? Tattalin ta kiyaye haddi, zuciya ta yi ijtihadi, sai da koyi a bar fasadi har a kai ga biyan maradi, ba sai an sassa lafiya ba. Kaga duk maganganu ne masu kyau waɗannan. To amma idan ka ɗauko wata magana kuma daban, madugun maka dakace ni, za ni kewa ta ishe ni, ɗaya bugun kakan Husaini, in yabo a cikin suhuni, a gabansa ba dan shamaki ba, in gabata da gaisuwa ta gun mafificin halitta, wa kenan? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In faɗa masa ir buƙata ke gare ni ta tsananta, dan bai taɓa kyala mai kila ba. Ga me da shi Allah kenan. Allah ya ce wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wa la tadurruka wa in fa'alta fa innaka idan. To dukkan wata waƙa da Larabci ko da me aka yi wani wake, sikelin da zaka ɗora ina ya dace da daidai, ina ne bai dace da daidai ba. Abin da ya dace da daidai ya zama karɓaɓɓe a shari'a, abin da bai dace da daidai ba a yi wurgi da shi a shari'a.
Dangane da maganar waƙa, shi amshi ɗin nan idan ba kiɗa ya halatta?
Eh. Aikin nan shine yake buƙatar abin nan, ba taɓa ganin sahabbai sun ansa ba.
Sannan
Kila abin da za a iya fakewa da shi shine a lokacin da a sahabbai suka yi gazatul Khandaq ne a ko ina ne, inda suna cikin wannan suna karsashi suna rera wadansu baitocin waƙoƙi guda biyu cewa kafirai sun zo sun taron mana, idza aradu fitnatan abaina, sai su daga murya gaba ɗaya su ce abaina. To amma wannan za ka samu ba wata kasida ce shiryayya da suka yi ba, wata kalmomi suka amfani da su don sa karsashi suna ginin Khandaq.
To za ka kama dangane da maganar mandiri, Sun ce an yi ta lokacin da za a tafi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a kan yadda wada. Menene gaskiya?
Wannan ba gaskiya ba ne ba, cewa an tare annabi wai da bandiri lokacin da yau hijira zuwa Madina, wannan ba gaskiya ba ne. Har a rera wannan baitin waƙa tala al-badru alaina min saniyatil wada'i wajaba shukru alaina ma da alillahi da'i ayyuha al-mab'us fina jita bil amr al-mata'i jita sharrafta al-madina marhaban ya khayra da'i. Wato inda zaka gane kuskuren wannan waƙar shi ne kuskuren tarihin. Geographically garin Madina yana arewa da garin Makka. Idan kana cikin Madina sai mutumin Makka ya zo zai zo Madina, kai kuma za ka fito ka tare ka yi masa lalai ku shiga garin Madina. Ta wata ƙofa daga cikin kofofin Madina za ka fita? Ta ƙofar kudu. Dan za ka yi kudu da garin Madina ne ko? Tun da wanda zai zo daga kudancin ka zai zo. To saniyatul wada'i kuma tana arewa da Madina ne, can kan hanyar Sham. Kaga inda wannan waƙa sai daban, inda wancan sai daban. Don haka Ibn al-Qayyim a cikin littafin Zadul Ma'ad ya kawo wannan tala al-badr alaina min saniyatul wada'i, in ma ya tabbata an yi wa annabi wannan ne lokacin da ya dawo daga yaƙin Tabuka, dan daga hanyar Sham yake. An fahimta ko? Kuma su ma baitoci biyu ne, guda biyu ne, duk wannan tarin da su kansu waɗannan guda biyun kuma da ifai ne riwaya. Amma dai shine wanda za a ce akwai abu a rubuce ta fuskar ilimi, wancan ku duk ruɗani ne, babu shi ta fuskar ilimi. Cewa an tambaya annabi, an tare annabi da waƙa har da bandiri, babu shi ta fuskar ilimi. Duba cikin Sahih Bukhari kitabun hijira, lokacin da annabi zai zo Madina, sahabbai sun yi kwana 3 ko 4 kullum suna fitowa su daɗe su yi ne bai zo ba su koma, rana ta yi su koma, ranan da zai zo sun zo sun gaji da jira ma sun koma sun tafi, sai ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho. Wani bai Yahuda yana gonarsa, shi ya fara gano annabi, ya garzaya yana kiran sahabbai yana cewa ta'alu ila jiddikum, ta'alu ila jiddikum, ku zo ga wanda kuke nema ya zo. Suka tare shi, ba wani kiɗa, ba wata waƙa, ba waƙa ba kiɗa. Haka yake a cikin Bukhari, haka yake a cikin littafin Asiratun Nabawiyya na Ibn Hisham. Saboda haka duk waɗannan labarai ne marasa tushe. Na'am. Saboda haka dai wannan hadisi na nuna mana cewa daga cikin hukunce-hukuncen masallaci, idan mutum ya rera wani baiti na waƙa wanda yake na daidai, babu guluwi, babu shirka cikinsa, babu laifi. Don ga Hassan bin Sabit yayi, kuma hadisin Bukhari da Muslim ne. Wa anhu radiyallahu ta'ala anhu qala, an karbo hadisi daga Abu Hurairah, Allah ya kare da gare shi, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam man sami'a rajulan yanshudu dallatan fil masjid falyaqul la raddaha Allahu alayka fa innal masajid lam tubna li hadha. Annabi ce man sami'a rajulan yanshudu dallatan fil masjid, wanda duk ya ji wani mutum yana shelar wata dabba suna ta bata a masallaci, yana cigiya na dabba suna ta bata a masallaci, falyaqul, to ya ce da shi la raddaha Allahu alayka, kar Allah ya dawo maka da ita, fa innal masajid lam tubna li hadha, ai masallatai ba a gina su ba dan su zanto wurin cigiya, filin cigiya da sanarwa. Rawahu Muslim, Imam Muslim ne ya rawaito shi. Duk wanda ya ji wani yana shela a masallaci cewa abu kaza nawa ya bata, to abin da zai ce masa kenan, fal yaqul la radda Allahu alayka, kada Allah da maka da ita. To wajen wannan fal yaqul din sai malamai suka yi saɓani, shin zai faɗa haka ne a bayyane ko zai faɗa haka a sirrance? Waɗansu malamai suka ce wa sirrance za a faɗa, waɗansu malamai suka ce ba wani maganar sirrance, annabi sai ya faɗa, ai wa'azi ne, wa'azi ba a sirrance, ka faɗa masa kalala dan ga ƙarin bayani, fa innal masajida lam tubna li hadha. Saboda haka a zahiri ne zaka faɗa wa mutum. Kuma suka ce wajibi ne ka faɗa in ka ji mutum na sigiya ne.
Wala abu ne hikima wala ake yana.
Ita ce me?
Idan misali wani ne nasa abu ya bata.
Eh.
Sai zaga sai samu ko liman ko ladan sai da Allah ya yi kiya masa cewa da zuwa ya bata a masallaci.
Eh.
Tunda hadisin ya nuna akan cewa shi mai kayan ne in yi za a ga masa haka.
Eh.
Shi zai ƙi da kansa sai sa.
Sai ya sa liman yayi, wato yayi dabara shi bai yi ba sai ya sa liman yayi. Amfani da Ga dukkan dangin abin da ya bata sai me batacciyar dabba, kamar ragonka, tinkiyarka, jakinka, alfadarinka ya bata, sai ka zo masallaci kana cigiya. To shine wannan hadisi yake magana a kansa. To shine malamai suka yi saɓani sauran al'amuran da ba dabba ba fa, al'amuran amfani, ka manta hula a masallaci, ka manta takalminka a masallaci ya salwanta, ka manta agogo a masallaci, za ka yi cigiya ko ba za ka yi ba? Waɗansu suka ce tunda su ba sa karɓan sunan dalla za ka yi. Waɗansu suka ce ba za ka yi ba. An yi amfani da dalla saboda shine mafi rinjayen abin da yake faruwa a wancan lokaci, ba wai dan keɓance ita ba. Don haka dai ba shi halatta yin cigiya a masallaci cewa abu kaza nawa ya bata, ba shi halatta. Fa innal masajida lam tubna li hadha, ba a gina masallaci dan wannan ba. In za ka yi cigiya sai ka tafi gidan rediyo ko ka je ka san fili a jarida sai ka yi.
Wala kan bara ɗin nan.
Eh.
Akwai wani hadisin da ke cewa man awa dalatan fa huwa dal malam ya arfa. Da ya fi wannan dalin da wannan.
Wancan duk ɗaya ne, duk ma'anar su ɗaya a duk inda dalla take.
Kuma wancan na ga yana magana ne akan wani abu da ya bata. Wannan kuma na kai magana cewa dala shi ne cikin dabba.
Eh, wancan din ma wanda ya bata din ne. Da aka ce malami arrifaha hada damiru liha mu'annasan.
Na ce da gaira aka.
To duk ligar akil din da ma dai mu'annas ne ko wanda ke nuna dabba ce kenan.
Salamu alaikum.
Na'am.
Ana kamar masu neman taimako ko kuma wani ciwo ya sa haka ya ce ke wala amma kuma nan kuma wayannan kuma ya.
Wannan neman taimako ne, wanda baya da lafiya an rubuta masa magani a asibiti, ya tashi bayan an gama jirgi ya ce jama'a kaza, wannan ba cigiya bace ba, neman taimako ne, bara ce.
Ya halatta.
Wannan ita bara idan mutum na cikin halin kakanuka ya roki mutane babu laifi, ya halatta. Waɗansu sun zo masallaci sun faɗi bukatun su, annabi ya tara jama'a ya ce a taimaka musu, ba komai akan wannan. Sai dai in an san mutane sun mai da wannan sana'a, sai aka ɗauki mataki don rage masu ƙarshe ƙarshe irin wannan, babu laifi don maslaha. Saboda in sun mayar da bara din sana'a, waɗansu suna mayar da bara ma kamar wata ibada ce da ake neman lada da ita.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, ya kan hadisin da ka da a cikin suratu Ali Imran inda Allah ya magana aya da suratu Ali Imran kamar hajjaka fi min ba'd ma ja'aka min al-ilm zuwa ƙarshen sa.
Eh. Eh.
Wannan ayan ya kasance annabi ne kawai yayi, Allah ba shi umarni ya jayayya da waɗannan ahlul kitabi, ko kuma har yanzu wannan aya mutum zai iya jayayya da su in ka nuna masa gaskiya suke kansa, za ka iya jayayya da su yarjejeniya da su?
Kai mubahala da su, wannan yana buƙatar bincike, ba zan iya baka ansa da gaggawa ba. Ta zo dai kan annabi sallallahu alaihi wasallam shi kadai, amma shin shamilatul li jami'il umma? Allahu a'lam.
Salamu alaikum.
Na'am.
Malam, kamar da kayan da ya bata a masallaci, wani lokaci wasu sukan samu sai su zo su ba ma limam ko kuma ladan su ce ga kaya mun tsinta, amma ko kuɗi ko kuma agogo da sauransu haka.
Eh.
To sai a yi amfani da cewa a cikin a ce to in akwai wanda wani abu kaza na ko kuɗi da suka bata, ba za a faɗi adadin ba, sai a ce ya zo ya yi bayani a bashi. Kamar yin hakan yana da ya halatta ko
Abinda dan uwa ke tambaya, kaya ne suka bata a masallaci, da wani tsinta sai bai wa liman ko ladan, shi kuma liman ko ladan sai ya sanarwa, ya jama'a abu kaza an samu abu kaza, wani ya bar kuɗi kaza ko ya bar abu kaza, ya zo ya bayani. Wanda ya san ya zubar da kuɗi ya zo ya bayani, sai an ji shine a bashi. Shin wannan yana cikin abin da ya halatta ko bai halatta ba? Wannan ya halatta, wannan sanarwa ce, ba cigiya ba ce ba.
Na'am.
Cigiya neman abin ake yi, sanarwa kuma abin ne gashi ake neman mai shi. Akwai bambanci tsakaninsu da juna a wajen larabci. An fahimta ko? Da haka idan aka ce wannan sanarwa ce ake bayarwa, sanarwa a masallaci ko babu wani nasi da ya haramta ta, ya halatta. A ce ya jama'a mun samu wani takalmi a masallaci, idan akwai wanda yake ya bar takalmi rana kaza to zo ya bayani, in mun ji shine mu bashi. Mun ga kuɗi a wurin alwala ko agogo, idan akwai wanda ya bari ya zo ya bayani a bashi. Ya jama'a za a yi lacca a wuri kaza, za a yi wa'azi wuri kaza, ya jama'a ko ɗaurin auren wane, ya jama'a wane ya rasu, a je a yi ta'aziyya ko a yi kaza, duk wannan ya halatta, babu komai. Waɗannan dukkan su ba cigiya ba ne ba. Ku fahimci cewa abin da nassin hadisi ke magana a kansa abu ne ya ɓata, sai mai ci ya tashi a masallaci na cewa ya jama'a jiya na zo masallaci na bar takalmi na, duk wanda ya gani ya bani.
Wannan shine hadisi ke cewa sai ka ce da shi la radda Allahu alaika. Ya jama na zo masallaci na bar littafi na wanda ya gani ya bani, sai ka ce la radda Allahu alaika. Shine abin da nassin hadisin annabi ya faɗa. Na'am.
Ina da tambaya ne a kai wani an yi magana ne akan wai mutum ya samu yana cin abinci, in abincin ya shaƙi shi wajen iya kurɓar giya zai iya wuce, shine abin ya dame ni ke.
Wannan matsala ce da malamai suka yi saɓani. Mutum yana cin abinci kamar kifi ko kashi sai ya makale masa a wuya ta yadda bai samu abin da zai sha ba ya wuce sai ruwan giya, zai iya kurɓa ya wuce? Suka ce zai iya kurɓa ya wuce, domin ad-darurat tubihul mahzurat, larura in ta zo tana halatta maka abin da da haramun ne. Mushi haramun ne, yadda nasi ya zo kan giya ya haramta, haka nasi ya zo kan mushi ya haramta. Amma in kana cikin halin gaganuka ya halatta ka ci mushi. Ka fahimta da kyau? Wannan fa Allah ya riga ya san uzurin ka in gaske ne. Kar mutum ne ya yi creating din uzuri na ƙarya don ya kwankwaɗi giya ya sha barasa. Wa anhu radiyallahu anhu, an karɓo hadisi daga Abu Hurairah Allah su kare yadda a gare shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala: idza ra'aytum man yabi'u aw yabta'u fil masjidi faqulu la arbaha Allahu tijarataka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza ra'aytum man yabi'u, idan kun ga wanda yake sayar da wani abu, aw yabta'u ko yake saye, fil masjidi a cikin masallaci, faqulu ku ce da shi la arbaha Allahu tijarataka, kar Allah ya sanya wa kasuwancin ka riba. A cikin masallaci ana zaune sai ake tattauna, kai wani na ga wani yadi nan mai kyau a kasuwa, nawa kake sayar da shi ne? Kaza ne. Ya ɗauki kuɗin ya bayar, wanda ya saya sun aikata haramun, da shi mai sayan da wanda ya saya. Ko suka yi cinikin agogo ko suka yi cinikin wani abu. Waɗannan waɗansu malamai suka ce ya shafi saye da sayarwa, waɗansu suka ce banda saye da sayarwa, ko da ka ɗauki lebura ku yi yarjejeniya da shi cikin masallaci shi ma yana ciki. Wani ya zo kuka da zan a wani mai gyaran lantarki ne, ina son da Allah za ka yi min gyaran lantarki. Wani mai gyaran wuta, mai gyaran famfo ne da Allah, wani ko ina son za a yi min aikin famfo. Wani mai gadi ne da Allah, wani dama yana neman mai gadi. Kuka tattauna kuka yi a cikin masallaci, duk sun aikata haramun. Za ka faɗa musu wannan ka ce la arbaha Allahu tijarataka. Saboda haka ba a saye da sayarwa a cikin masallaci. Wannan yana daga cikin hukunce-hukuncen masallaci. Ya rage na mu ce ina ne daidai haddin masallaci. Wato da yawan kila abin da suke so su yi tambaya kenan. Dama an ce wai rashin haƙuri shi ya kawo mai wanta ta haifa. Idan an yi haƙuri yana da yawo da kafa za a ce me sunan ka, ce kaza. Amma rashin haƙuri ya kawo sai mun tambaya. A ya rage na musamman menene haddin masallaci. A hakikanin gaskiya haddin masallaci wanda ba saɓani a kansa shine kewayen cikin kokowar masallaci din. Amma idan kana daga waje ko kana cikin rahaba, wannan baya karɓan sunan kamar nan cikin masallaci ta wata fuska, amma ta wata fuska kuma zai karɓa. An fahimta ku? Ta fuskar da baya karɓan sunan masallaci shine yanzu za mu ce duk wanda ya zo daidai rahaban nan inda mutane ke zaune a waje, daidai ke da hukuncin wanda ya shigo masallaci, ta yadda wanda ya shigo masallaci mun san zai tahiyatul masjid ko? To wanda ya zo daidai can gurin zai ɗebi ruwa famfo ya tafi, shi ma zai tahiyatul masjid? Ai bai zo cikin masallaci ba. Amma kuma wurin masallaci ne tunda an kewaye shi ya zanto yana bin cikin masallaci, ta yarda wurin wanda ya gina shi ko da bayar da sosa ba za a ci gadon wurin ba. Duk ya zanto me masallaci. Kuma idan daga gida ka ce zan zo masallaci kaza dan in zo in saurari karatu kaza, da ka zo baka shigo ba sai ka zauna a nan gurin sai ka tashi, za a kare ta ka ce baka je masallaci ba. In kai rantsuwa ka ce wallahi gobe in Allah ya kai mu zan je masallacin gidan marigayi Alhaji Shehu Arab in saurari karatun Bulugul Maram, da ka zo sai baka shigo ba ciki an cika, sai ka tsaya daga daidai waje inda mutane ke zaune, ka zo na ka saurari karatu kai tafiyar ka, ka fara ta kama ka ba ta kama ka ba. Saboda me? Ka rantsa za ka zo masallaci to amma kuma baka shigo ciki ba. Kun fahimta da kyau? Da haka gaskiyar al'amari shine nan cikin kokor masallaci yana shine wanda wannan hadisi ke fara gaskatuwa a kansa, ba za a yi ciniki saye ko sayarwa ba. Amma rahabar masallaci fa, to nan gudun sai ya zanto wuri ne wanda aka yi saɓani, wanda mafi kyau shine mutum ya nisantar da kansa daga dukkan abin da yake mai saɓani. Kun fahimta da kyau? To ya kamata a kiyaye wannan. Kace me? Wa alaikum salam.
Mana kamar wayan abubuwa ɗin da aka
Bayyana su na haramci kamar wanda zai tashi ya ciki a masallaci. Wannan wani abu ne wanda yake buƙatar cewa su limaman masallaci su ƙara ilmantar da mutanen masallacin su, don wani da ya tashi wannan kace masa kada Allah ya bashi, zai zama kamar mai fara, kuma wasu daga cikin tsawon mutanen masallacin za su bi bayan sa. Kaga wannan jahilci zai amfani da ne kenan. Za ka yana da kyau wa'inda suka sani su ƙara ilmantar da mutanen su.
A jiya na yi wani bayani mai kamar da abin da ka faɗa. Na ce musan abu a ilmance daban, yiwuwar tabbatar da shi a aiki kuma daban. Idan ana karatu, matsala karatu ya zo kanta dole a faɗe ta ko? To amma shin za ka iya aiki da ita a ko'ina, a kowane masallaci, a kowane wuri? Don fahimtar mutane da addini ta yi nisa ƙwarai da gaske. To don saboda haka wani idan ka faɗa haka kila daga nan ka hana shi zuwa sallar jami'a masallacin, musamman idan aka rashin sa'a liman ya goyi bayan ka. Ya kai kana ta jama'a jiya na zo nan gurin na nemi ko ta zuba sai manta ba. Ban gani ba, ka ce kar Allah mayar maka. Zai yi jidali ya rigi malamai ce gaskiya ne, annabi ya ce kar Allah mayar maka. To kila an kore shi daga masallacin kenan har abada, saboda ya jahilci hukuncin addini. To irin wannan sai a san hanyoyi da suke na karantarwa. Shi yasa masallaci ko da lokaci ba sallah kaɗai take rayar da shi ba, sai ana karatu. Gina masallata din yana da matuƙar muhimmanci sama da gina masallaci shi kadai. Idan ka gina masallaci ba a gina masallata ba, sai ka gina masallaci a zo ana bid'a a ciki. Saboda haka ya kamata dukkan masallaci na kamsu salawat da za a ce al'ummar musulmi za su haɗu su yi salloli guda biyar, alal aƙalli a mako ya kasance akwai karatu sau biyu a masallacin. Liman ko shi mataimakin liman ko ladan ko dai duk wani mutum da zai iya fa'idantar da mutane, a ce a sa arba'un hadis, kullum hadisi ɗaya kawai za a karanta a cikin mako sau biyu, kafin shekara an sauke hadisi arba'un hadis. A sa Bulugul Maram, a sa littafin misali Riyadus Salihin, a sa Bukhari, a sa Muwatta, a sa wane ne, sai ga mutane gaba ɗaya suna zama ɗan birni ta fuskar addini. In ba ku sai mutum shekara 50 yana sallah bai iya ba. Duk ita bambancin da ke sai ka karanta, in ba karanta ba daɗewa ana yi ba da ko leburanci ba ne ba, dole sai an yi karatu. To babu yanda za a yi mutane kuma su fahimci addini sai in malamai sun ɗauki juriya ta fuskan karantarwa. Kaga wa'azi daban, karantarwa daban. An gane ko? Shi wa'azi daban, karantarwa daban. Ita karantarwa ita ce ya kamata malami ya baiwa kaso 70 cikin 100 ko 80 cikin 100, wa'azi ka ba shi kashi 20. Saboda shi wa'azi wani abu ne wanda ke ginuwa akan tunatar da mutane, akan zaburar da mutane. Karatu kuwa yana ginuwa ne akan koya mutane ibada a aikace. Yanzu misali jiya nan gurin ko jiya ne ko shekaran jiya muka zauna ta magana akan likkafani, aka ta tambaya kafin a gane abin da ake nufi sai aka ɗauki lokaci. Ya kama da a ce littafin muke karantawa, da sai mu samu tela mu je mu sayo yadi mu zo a auna mutane su gani yadda ake likkafanin. Ya kamata a yi haka. Da da safo ne ya zo da likkafani sai da ba samu wanda zai shiga ba ciki a jarraba. Ina abin da ya faru. Ba samu wanda zai shiga ciki ba a jarraba. To amma wannan duk abubuwan haka idan an zo taimama a yi ta aikace jama'a su gani, idan an zo kaza, to wannan shi ke sa mutane su fahimci addini. A samu ko da su biyu ne a mako liman na yin wannan, kuma jama'a su ba da haɗin kai. In dai ka bayar da awa 12 don neman abincinka a kasuwa ko a ofis ko a ina ne, bai kamata ba ka yi rowar awa ɗaya, awa ɗaya da rabi tsakanin magariba zuwa isha'i. In ku har ba za ka iya bayar da wannan ba, me amfanin rayuwar da kake kai ne? Menene manufar halittar ka? Me manufar rayuwar kai a ban kasa? Duk abin da kake lokacin sa zai wuce. Addini ne lokacin sa baya wucewa. Idan aikin gwamnati kake, tsabar aikin gwamnati yana ka sallah, sai ka zo sai kai shekaru 30 kana yi ko 25, kuma sai a maka ritaya, dole ka bari. Idan kai soja ne da ɗamara ko ɗan sanda, ka yi sama har ka fi ƙarfin ka je sallan jami'i, abin da zai faru kana nan wata rana sai a maka ritaya. Ka riga ka yi wajen shekaru 20 a bariki, ka saba da waɗansu mutane daban, yanzu an koro ka kuma ka dawo cikin society, za ka taru da jama'a da baka taba da rayuwa da su ba, ka rasa kuma yadda za ka yi. Duk aikin wancan ba shine manufan halittanka ba, amma shi zai taimaka ma dan kai abin da aka halicce ka domin shi shine ibada. To sai ga mutum bayan ya je ya zo babban dan sanda ya soko, babban soja ya soko, babban immigration ya soko, ko waye shi ya soko, kuma ya zo kasa, shikenan sai ya zo abokanan hira yake nema kuma ya rasa. Ba ya da wani amfani, sai dai in za a ɗaura aure a rubuto sunan shi a ce da su wani a wajen ɗaurin auren, in za a je suna a gaishe, idan za a je wani ɗan taro a ce da su wani a wajen, shikenan a rinka cike takarda da shi. Haka kuma mutum zai mutu, Ya je kabari a tambaye shi me ka gabatar gaba ɗaya. To dan me mutum ba zai ware lokacin da zai koyi addinin sa ba? Shi yasa in dai ba za mu koyi addini ba, to dole kullum mu ji sabon abu, kuma in mun ji shi mu ji ya zame mana alƙaiƙai, mu rasa yadda za mu yi da shi. Ko mai faɗa dole sai ya faɗa, babu yadda za a ke. Shi kan mai faɗa babu abin da zai hana ya faɗa sai ya faɗa. Kai kuma tunda baka zuwa karatu, kullum aka faɗa abu sabo sai ka ce ka ji mutanen nan dan neman jidali, yanzu kuma kaza ma ba kyau. Baka karatu shi yasa ka fahimci abu haka. Abin da ya shekara 1400 kuma shi kenan kai da shi wa ko ni tsufa. A shi ka ɗauka sabo ne, kai kai ne sabo, kai kai ne sabo. To dukkan waɗannan ababai dole dai sai malamai sun ba da haɗin kai wajen karantar da al'umma addini a masallatai da sauransu. Ku yi haƙuri ko da a gurguje ne mu karasa nan tukuna. Idza ra'aytum man yabi'u aw yabta'u fil masjidi faqulu la arbaha Allahu tijarataka. In kun ga mai saye da mai sayarwa a cikin masallaci suna kulla cinikayya, ku ce kada Allah ya sanya albarka cikin kasuwancinka. Wannan wato haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To shine malamai suka yi saɓani, to tunda an haramta yin saye da sayarwa cikin masallaci, to idan an kulla cinikayyar shin ta kullu ko bata kullu ba? Shine malamai suka yi saɓani. Waɗansu malamai suka ce san san bata kullu ba, saboda haka idan mutum ya riƙe wannan haƙƙin kamar ya riƙe haƙƙin wani ne ba. Idan mutum ya karɓi hajar ya yi amfani da ita kamar ya yi aklu amwalin nasu bil batil. Idan shi ma karɓar farashin hajar shi ko mai sayarwar ya ci, shi ma kamar ya yi aklu amwalin nasu bil batil, saboda albai'u lam yanaqid, kasuwancin bai kullu ba tunda an haramta shi. Maganan farko kenan. Magana ta biyu suka ce kasuwancin ya kullu, sai dai sun aikata haramun. Kulluwar kasuwancin ya kullu amma sun aikata haramun, suna buƙatar istighfar da tuba kafin Allah shi yafe musu. Wa an Hakim ibn Hizam qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Hakim ibn Hizam ya ce manzon Allah ya ce la tuqamul hududu fil masajidi, ba a tsayar da haddi a cikin masallaci, wala yustaqadu fiha, haka kuma ba a yin kisasi a masallaci. Tsayar da haddi kamar mu kama mutum ya sha giya za a masa bulala 40 sai a ce a kai shi cikin masallaci, annabi ce ba za a yi haka ba. Ko mu samu wani ya yi wa wani kazaf za a masa bulala 80 a ce a kai shi cikin masallaci a masa, a'a ba a yin haddi cikin masallaci. Kisasi kuma kamar wani ya kashe wani mu ce mu kai shi cikin masallaci mu kashe shi, kamar wani ya yanke hannun wani mu ce mu kai shi cikin masallaci mu yanke masa hannu, kamar wani ya cire kunnen wani mu ce shi ma mu kai shi ciki mu cire masa kunne. Kisasi kenan, ko al-ainu bil aini wal anfu bil anfi wal udhunu bil udhuni wal sinnu bis sin wal juruha qisas. To ba a yin haddi haka kuma ba a yin kisasi a cikin masallaci. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud bi sanadin da'if. Haka Ibn Hajar ya ce sanadin da'if, amma a cikin Talkhis al-Habir shi da kansa kuma ya ce hadisi ne ingantacce. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat usiba Sa'd yawm al-Khandaq. Aisha Allah ta kara mata yadda tace an ji ma Sa'ad rauni a ranan da aka yi ghazwatul Khandaq. Ghazwatul Khandaq yaƙi ne da aka yi shi cikin shekara ta 5 ko 4 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ghazwatul Khandaq kuma ita ce Ghazwatul Ahzab. To a lokacin nan an ji ma Sa'ad ibn Mu'az. Sa'ad ibn Mu'az ɗaya ne daga cikin shugabannin sahabbai na Madina. An ji masa rauni yawmal Khandaq. Fa daraba alaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam khaymatan fil masjidi. Sai Annabi yasa aka yi masa bukka a cikin masallaci li ya'udahu min qaribin, dan ya rinka zuwa yana duba shi ya zanto kusa da shi, tunda gidansa na da tazara. Wannan yana nuna mai halaccin jiyatar majiyaci a ina? A cikin masallaci. Wannan kuma ke nuna jini na majiyaci da zai fita daga jikinsa ba najisa ba ne, dan da najisa ne da ba za a jiyace shi cikin masallaci ba. Dan shi an ji masa ciwo ne lokacin da aka yi gazotul Khandaq. Annabi ya ce a zo a yi masa bukka a keɓance cikin masallaci a yi jiyarsa a nan dan in rinka samun daman duba shi koyaushe. To sai wannan ke nuna matsayin Sa'ad ibn Mu'az idan an kwatanta shi da sauran sahabbai, shi ma yana da wani matsayi na daban. Gashi annabi ya sa a zo a jiyace shi cikin masallacinsa, bai wa wani sahabi wannan matsayin ba. Ai ba shi kadai ji ciwo ba, a waɗansu yaƙoƙi waɗansu sun ji ciwo amma ba kawo su ba, sai shi annabi sa aka masa haka. To wannan na nuna halaccin jiyatar majiyaci a cikin masallaci, kuma yana nuna halattar in buƙata ta kama a zo a yi wata ƴar bukka daga can kusurwar wato yamma maso arewa ko yamma maso kudu a keɓance majiyacin a ciki, wannan babu laifi. Waɗansu malamai suka ce in zai datse sahu ya hana masallata sallah to bai halatta ba.
Amma in masallacin dama baya cika to ya halatta. Amma zance mafi inganci suka ce kai ko zai datse sahu sai an yi masa wurinsa, ba komai. An fahimta ko? Inda ya datse sahu mutane su fita waje su yi wani sabon sahun mana, amma yana da haƙƙi. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito. Wa anha qalat, an karbo daga Aisha Allah ta kare da a gare ta tace ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yasturuni wa ana anzuru ila al-habashati yal'abuna fil masjid. Aisha tace na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yasturuni, yana kare, yana yi min sutura, yana kare ni daga mutane, wa ana anzuru ila al-habashati, arhalin ina kallon mutanen Habasha yal'abuna fil masjidi, suna wasa a cikin masallaci. Wannan me yake nuna wa? Halaccin me? Yin wasa a cikin masallaci. To wani irin wasa? Ba ko wani irin wasa ba. Masallacin Annabi yana da katanga da gidan Annabi. Akwai ƙofa daga cikin gidansa wanda da ya buɗe zai shigo masallaci. To mutanen Habasha sun zo suna wasa da mashi, su jefa su cefe, su jefa su cefe, kuma a ranar nan ya dace da ranar Idi kamar da waɗansu ruwaya suka nuna. Sai Aisha ta yi sha'awan kallo, ta ce ina son je in ga me ake ciki. Sai Annabi ya tsaya daidai bakin ƙofa, sai ta ɗauki haɓarta ta ɗora a nan kafaɗarta, Annabi ya ɗan duka haka, ta ɗora kafaɗarta tana ta kallo. Annabi ya gaji amma ya barta har sai da ta gaji dan kanta, ya ce ya ishe ki? Tace eh. Sai sun je gida. Wato Annabi na nuna jin tausayin mata kenan sallallahu alaihi wasallam. Kaga sai da ta gaji dan kanta, shi kin gaji? Tace eh na gaji. Sannan ce to je ki. Aisha ta ce ni kaina ma kallon fa ba wai dan sha'awar su nake ba, amma dan in nuna wa mutane ina da matsayi a wajen Annabi. In nuna ni ba dama ce a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. An fahimta ko? To wannan wasa da suke da mashi, sai malamai suka ce a cikin wannan akwai wasa amma kuma da training a haɗe na baiwa sojoji horo na musamman don kare wato ainihin daular musulunci. A irin wannan babu laifi dan an yi shi a masallaci, ko babu haka ya dace da ranar Idi. Dan har da aka zo za a hana, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da'ahum li ta'lama al-yahudu anna fi dinina fusha. Kyale su su kayan su, Yahudawa su san addinin mu ba kuntace ki ba irin nasu, addinin mu na da yalwa. An fahimta ko? To sai waɗansu suka ce to wannan hadisi yana nuna kenan ya halatta mace ta rinka kallo zuwa ga ajnabi, don ga Aisha tana kallon su suna wasa, Annabi kuma bai hana ta ba, sai da ce kin gaji, ta ce eh ta tafi. To dan kar wani ya kafa hujja da wannan bisa ga cewa ya halatta mace ta tafi kallo ranar sallah ana rawa ana tuma, sai malamai suka ce ai Aisha nazarat ilaihim bi majmu'ihim la bi afradihim, lidhalika samaha laha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bidhalika. Aisha ta kalle su ne a jumlace, ba wani mutum ɗaya ta ware tana kallon sa shi kaɗai ba, yadda ake jefa mashi, yadda ake kaza, shi take kallo, ba wani ta tsaya tana kallo shi kaɗai ba. Da haka Annabi ya ba ta izini. In ba haka ba ai baya halatta mace ta zuba wa ajnabi ido tana kallon sa, saboda nassin Qur'ani qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum zalika azka lahum. Sannan kuma aka ce wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha, zuwa ƙarshen aya. An hana mummunai kallon matayen da ba nasu ba kallo na sha'awa, an hana mummunai mata kuma kallon mazajen da ba nasu ba kallo na sha'awa. Da haka suka ce kallon Aisha ba kallo ne na sha'awar su waɗannan mazajen ba, da haka ba a haramta mata ba, kallo ne tana ganin yadda ake horon sojoji, yadda ake koyan harbi, yadda ake koyan jefa mashi, wannan babu haramci a musulunci, da haka Annabi bai hana ta ba. Amma kallo na sha'awa wannan bai halatta ba, kallo na ta kalli mutum ɗaya wannan bai halatta ba. Kun fahimci wannan da kyau? To da kyau. Wa anha anna walidatan sauda kana laha khiba'un fil masjid fa kanat ta'tini tahaddathu indi. An karɓo hadisi daga Aisha tace akwai wata walida baiwa ce sauda, tace bakar fata ce ba, akwai wata baiwa bakar fata kana laha khiba'un fil masjid, tana da wato bukkata a cikin masallaci. Al-khiba shine wato yar bukka da ake yi da gashin tumaki haka, a saka gashin tumaki a zo a sanya itace sai a zo a yi bukka yadda mutum zai iya shiga cikin suturce kansa. To ita wannan baiwar Allah baiwa ce da a wani wuri, Sai masu ita suka yanta ta, sai ta zo Madina ta musulunta. Da ta zo ta musulunta kuma ba ta da dangi, ba ta samu masauki ba, sai aka ce a yi mata bukka cikin masallaci kafin ta samu wuri, sai aka mata bukka cikin masallaci. Duk wannan na nuna halaccin wannan a cikin musulunci in laruran hakan ta kama. Aisha ta ce fa kanat ta'atini ta tahaddathu indi, ta kasance tana zuwa wurina tana min magana. Tahaddathu indi ma'ana ta tahaddathu, an shafi ɗaya daga cikin taɗin guda biyu, ta'ul mudara'a. Ina ganin in mun ce sai mun karasa babin nan za mu ce lokacin da ya kamata mu tsaya, kamata ya dai mu hakura. To idan muka kuma karasa ku da wuya mu samu filin tambaya kenan. Wa an Anas radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam al-busaqu fil masjid khati'atun wa kaffaratuha dafnuha. An karɓo hadisi daga Anas dan Malik, Allah shi kare da gare shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-busaqu fil masjidi khati'atun, yin tofi a cikin masallaci, tofar da yawo, tofar da majina, wannan kuskure ne. Wa kaffaratuha, abin da zai kankare wannan kuskure idan mutum yayi, dafnuha, sai mutum ya binne wannan tofin da yayi ko ya shafe idan wurin siminti ne. To wannan hadisi na nuna mana kenan ana so a kare matsayin masallaci, kar a yi ta kwamfala yawo inda ake so ko a tofa majina inda ake so. Masallaci wuri ne na tsafta, bai kamata a kazantar da shi ba kenan. To amma wannan hadisi yaya za mu yi da shi da hadisin mu na shekaran jiya wanda annabi ke cewa idan mutum zai yi tofi a cikin sallah kar ya yi a damansa, haka ne ko? Kar ya kuma a gabansa, sai dai ya yi na yayi a hagun ɗinsa ko ƙarƙashin kafarsa. To shi ne suka ce wancan hadisin ya inganta, wannan ma ya inganta, kuma ba cin karo da juna tsakaninsu. Shi wancan hadisin yana magana ne akan sallah a wajen masallaci, wannan kuma yana magana akan tofi a cikin masallaci. Wancan yana magana kan sallah amma ya zanto sallar a ina? A wajen masallaci, dan saboda kare ta karo da wannan. Wannan kuma yana magana akan me? Yin tofi a cikin masallaci. Waɗansu suka ce a'a, ba wannan hanyar ita ma mai kyau ce, amma hanya ta biyu da zaka haɗa hadisan ka yi aiki da su, shi wancan hadisin yana magana akan tofi, larura ta kama zaka tofar da yawo ko majina daidai lokacin da kana cikin sallah, to sai ka yi a ƙarƙashin kafarka ko da cikin masallaci ne. Wannan kuwa yana magana kawai akan yin tofi ba cikin sallah ba, halatta ka ce zaka a cikin masallaci tunda ba sallah kake ciki ba, sai kai me? Sai ka fita waje. Dan wannan yana cewa albusaqu fil masjidi, yana magana akan tofin a cikin masallaci ba tare da alakanta abin da sallah ba. Ina fata kun fahimta da kyau. Kaga nan ba maganar sallah a ciki ko? Kai ne tofi ya kama zaka cikin masallaci to ba za ka yi ba. In ko kuskure yasa kai, kafaratuha dafnuha. Wa anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam la taqumu as-sa'atu hatta yatabaha an-nasu fil masajid. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kiyama ba za ta tsaya ba har sai mutane sun rinka alfahari wa juna da masallaci. Wannan ya ce masallacin garinmu ya fi naku, wannan ya ce masallacin unguwarmu ya fi naku, wannan ya ce masallacin mu ya fi naku. Alamomin tashin kiyama kenan. In ya riga ya zo ko? Hatta ya tabaha nasu fil masajidi, har sai kaga mutane sun fara alfahari da masallaci. Ko wannan attajirin ya gina masallaci, wancan kuma ya zo ce bari shi ma ya daidai irin nashi ko sama da nashi, ko wannan ya gina kaza, wannan ya ce kaza. To sai suka ce at-tabahi fil masajid din yakan ɗauki salo daban-daban. Akwai lokacin da za a alfahari da juna wajen ginin girman masallacin, akwai lokacin da za a alfahari da juna wajen tsawonsa, akwai lokacin da za a alfahari da juna wajen sinadarin da aka yi ginin masallacin da shi. Wancan ya na kasa, wannan ya na siminti, kaga da bambanci. Wannan ya sa tayil a cikin, wannan kuma ya zo ya sanya abin nan kawai filasta ya na siminti, kaga ai da bambanci. Wannan ya yi kaza, kaga akwai bambanci. Wannan ya yi fenti kayatacce, wannan ya yi kaza. Dukkan su dai wannan nau'ika ne na alfahari da masallaci, wanda alama ce daga cikin alamomin tashin kiyama. Dan abin da ya haifar da wannan shine rashin kyakkyawan niyya. Shi ginin masallaci ibada ce mai girma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan wanda ya gina masallaci don Allah, Allah zai gina masa gida a aljanna. To amma idan kiyama ta zo tsayawa irin lokacin da muke ciki yanzu, a maimakon mutane su yi dan Allah din sai su yi dan a ce. Yi dan a ce din shine ke haifar da wannan ya alfahari da masallaci, wancan alfahari da masallaci. Sai ko mutane su zo suna yayi, kai kai gida ka gina masallaci, wancan ma ya gida ya gina masallaci, wancan ma ya gina masallaci, a samu a unguwa guda masallaci wajen guda bakwai. Amma idan lokacin sallah yayi da wuya ka samu ɗaya wanda zaka samu sahu ɗaya ya cika. Ka akwai masallacin da kila a yini da wuya za a yi sallah ɗaya daga cikin salloli guda biyar cikin jami'a cikin sa. Kaga sai dai alfahari da ginawa kenan, amma ba a rayawa.
Shi yasa Abdullahi da Abu ke cewa la tuzakhrifunnaha kama zakharafat al-yahud wan nasara. Yace sai kun ƙawata masallaci kun rinka alfahari da shi irin yadda yahudu da nasara suka yi da church din su. Abin da yake faruwa kuma ke. Yace za a yi mutanen da za su rinka wato ƙawata masallaci, hadisi ya ce za a yi su sannan kuma ba za su iya rayar da su ba, sai dai a gina gidan ga gini amma ba a rayar da shi. Ga masallaci ba masallata. Za a yi masallaci a zuwa faɗa yan kwamitin masallaci su ce zai ci mutane dubu kaza, za a yi kaza. To ka zo sallolin jam'i ka gani da wuya da sahu biyu ko uku cikakku a ciki. An gina amma ba a rayar da shi. Kuma in ban da sallan jam'in nan da wuya ka ga darasin tafsiri a cikin masallacin, ko darasin Bulugul Maram, ko darasin Riyadus Salihin, ko darasin Muwatta na Imam Malik ibn Anas, ko darasin Bukhari ko Muslim, ba mai karanta suwa. Ko ka samu limamin ma kansa zai ma gyararren karatu, lafiyayyar sallar da zaka ji lalle ka kwatanta da abin da annabi ce sallo kamar ayatu muni usalli, sai ka nemi wannan karasa. Dan za a gina masallaci, duk kayan gini in babu su za a je Abuja, za a je Lagos, wani ma a je waje a sayo wani nau'in fitilar. Amma da aka tashi liman kuma shikenan, ba za a zaɓi wannan, ba za a zaɓi wanda ya dace ba. Sai ga masallaci amma ba masallata ko ba liman. A to za a zo ana hudubar juma'a, irin hudubar juma'a da tun lokacin Shehu Usman dan Fodiyo za a riƙa karanta ayyuhan nas ayyuha, wanda kowa ya tashi ya je masallaci shekara 2 na zuwa ya haddace ta. Shi yasa da an zo daidai inda ake tashi zaka mutane suna gyara darduma, saboda kowa ya haddace a nan liman yake tsayawa. Hudubar da aka yi ta lokacin Usman dan Fodiyo ita za a kai mai tawa. Shi bai fahimci me ya ce ba, shi limamin kowa ba ko fahimci me ya ce ba, ha kawai an tashi ba wanda ya san me aka ce. To kaga wannan dole kuma ita hudubar juma'a so ake ta ɗauki salo na dukkan juma'a, musulmai na jin ana tattaɓo musu wani al'amura da suka shafi rayuwarsu ta yau da gobe, abin da ya shafi ibada, abin da ya shafi tauhidi, abin da ya shafi mu'amala, wani nau'i na cinikayya na mutane, wani coge na cinikayyar mutane, tsarin kwangila, tsarin siyasa, tattalin arziki, duk liman ya taɓo. Waɗansu jaridu sun faɗi bakar magana ga musulunci, ya zo ya kotun ya faɗa. An yi wani abu da bai dace ba ya faɗa, jama'a na buƙatar nasiha abin nan. An zartar da wata doka da za ta amfani musulmai, a karfafi waɗanda suka zartar dokar a shi musu albarka. An yi wani abu da zai munana, a faɗakar cewa ya kamata a gyara ga wuri kaza ya bule ko ya wargaje. To haka ake son haɗuwar juma'a. Sai kullum ka ji juma'a kana dawowa ana maka caji, amma na karanta huɗu ba tun lokacin Shehu Usman dan Fodiyo me naka fahimta? Shi yasa ba wanda zai je masallaci sai ya lura saura minti nawa tayar, ai saura minti kaza, sai ya ga fara ayyuhan nas, in yana kusa da nan zai taho. To gaskiya wannan yana daga cikin al'amuran da yanzu masallatai suna samun gata ta fuskar gini, amma ba sa samun gata ta fuskar bai rayar da su da ibada ko karatu ko a sami hatta sallah kyautatacciya yadda annabi ce sallu kamar ra'aytumuni usalli. وعن ابن عباس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، عبد الله بن عباس ya ce annabi ya ce ma umirtu bi tashyid al-masajidi, ba a umarce ni ba da ƙawata masallaci. Tashyid al-masajid ƙawata masallaci ta hanyar fenti ko ta hanyar dogon gini sama da yadda buƙata ta ce, ya ce ba umarce ni da wannan ba. Akhrajahu Abu Dawud wa sahahahu Ibn Hibban. Wa an Anas radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Anas dan Malik ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce uridat alayya ujuru ummati, an bujiro min da ladaddaki da al'umma ta ke samu. To yaushe aka bujiro masa? Waɗansu malamai suka ce a daren da aka yi Isra'i da shi ne aka nuna masa. Waɗansu malamai suka ce a Allah ya nuna masa ne cikin mafarki, mafarkin annabawa kuwa gaskiya ne. An bujiro min da ladaddaki da al'umma ta ke samu, hatta alqazatu yukhrijaha ar-rajulu min al-masjidi, hatta daidai da wani ɓargatan itace ko kire na kara ko karmami ko yayi da mutum zai fitar daga cikin masallaci, shi ma abu ne da ake ba da lada a kai. Wannan kaga na nuna tsaftace masallaci, na nuna kuma sharar masallaci abu ne da ake samun lada a kansa. Ko kai ka yi da kanka, ko idan an samu babban masallaci na juma'a, kai kana da arziki ka ɗaya ko leburori, ma'ana waɗanda za su rinka sharewa kai kana biyan su daidai da kai ka share da kanka kenan, abu ne da za ka samu lada kai. Kai ko da masallaci na kamsa salawat, duk sati ka samu lebura mutum ɗaya biyu ka ce da Allah ku zo a share yanar gizo-gizon masallacin nan, a goggoge glass ɗin nan, a share kafet ɗin nan, a wanke ban ɗakin nan, a yi kaza. Wallahi tallahi abu ne da za ka samu lada mai yawan gaske, amma ba ba ne da ake sakaci da su.
Ce daidai da alqaza, alqaza ɗin nan ba shine ko daidai kara kai daidai da takarda kaga wani ya sha dama minti ya jefar da cikin masallaci ka ɗauke ka jefar, annabi ce za a baka lada akai. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa istaghrabahu wa sahahu Ibn Khuzaimah. Wa an Abi Qatada radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, annabi da mutum tabbata gare shi ya ce idza dakhala ahadukumul masjida, idan ɗayan ku ya shiga masallaci, fala yajlis hatta yusalli rak'atayn, kada ya zauna har sai yayi sallar nafila raka'a biyu. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito. Wannan sallar nafila raka'a biyu ita ce ake kira tahiyatul masjid. Lokacin da duk buƙata ta shiga da kai masallaci, to in akwai yalwar lokaci ba tare da sallar farilla ba a wannan lokacin, to za ka yi sallar nafila raka'a biyu. Wannan sallar nafila raka'a biyu malamai da dama sun nuna hukuncin ta shine wajibi, ma'ana tilas ka yi ta matuƙar ka shiga masallaci. To ya rage idan wannan lokaci yana cikin lokutan da aka karhanta sallar nafila, kamar lokacin da rana ta take tsakiya makaruhi ne sallar nafila, kamar bayan an yi sallar asubahi kafin rana ta fito makaruhi ne sallar nafila, haka bayan la'asar yayin da rana ta yi ja makaruhi ne sallar nafila, daidai faduwanta da daidai hudowarta makaruhi ne sallar nafila. To idan mutum ya shiga masallaci a ɗaya daga cikin lokutan da aka karanta yin sallar nafila, shin zai iya yin tahiyatul masjid ko ba zai yi ba? Mazhabobi guda uku, mazhabin Imam Malik ibn Anas da na Imam Abu Hanifa da magana daga cikin mazhabar Imam Ahmad bin Hanbal suka ce ba zai yi ba, saboda dalilan hani sun murkushe dalilan cewa yi, haka suka ce. Amma Imam Shafi'i da riwaya daga Imam Ahmad ya ce waɗancan lokuta da aka hana nafila ana magana ne akan annawafil al-mutlaqa, na fulfuli na ganin dama wanda ba su da sababin da ya haifar da su. Amma idan nafila tana da sababin da ya haifar da ita, kamar tahiyatul masjid, sababin yin ta shine shiga masallaci, kamar raka'o'i guda biyu da ake bayan an yi tawafi a ɗakin Ka'aba, sababin yin ta shine kammala tawafi. Duk nafilar da take tana cikin zawatul asbab, ma'abuciyar sababi, to za ka yi ta koda lokacin karhanci ne. Da haka ko ba da aka shiga masallaci wani uzuri ya shigar da kai za ka ji karatu, to lallai za ka yi tahiyatul masjid. Sannan matsala ta biyu, idan mutum bai ya manta bai wannan nafilfili ba guda raka'a biyu har sai da ya zauna, shin zai tashi yayi ko ba zai tashi yayi ba? Zance mafi inganci, matuƙar ya tuna zai tashi yayi. Dan ga wani sahabi ya zo masallaci ya zauna hukumar juma'a annabi ke, amma sai kalle shi ya ce kai sallar nafila raka'a biyu? Yace ban yi ba. Annabi ce tashi kai. Sannan ya kawo sauran sahabbai ya ce duk wanda ya shigo masallaci cikin ko da liman na huɗu ba ya tashi ya sallar nafila raka'a biyu, kar ya zauna sai ya yi su, sai dai yayi gajeren karatu a ciki. Kaga tahiyatul masjid kenan, ko ka zauna ka tana sai ka tashi kai. An fahimta ko? Idan kuma ka shigo daidai lokacin da za a yi sallan farilla, sai ka shiga sallan farilla, saboda annabi ce idan an tayar da sallan farilla babu wata sallah sai ta me, sai ta farilla ɗin nan. Kuma a wannan lokaci sallan farilla ɗin nan ta ɗauke maka tahiyatul masjid, ba sai ka yi tahiyatul masjid ba. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi. Za a kira sallah tukuna, za a kira sallah tukuna, za a kira sallah tukuna. Na wa wani ya rubuta doguwar takarda amma ko bata shafi karatun mu ba. Na fi son tambayoyin da suka shafi karatu dan cike gurbin da kila a cikin karatu mutum yakan iya mantawa da shi. Na
Sai ka ga malam maganar wannan da kai na abu nan.
eh
Su ana yawan kafa hujja ko suna yawan kafa hujja da cewa ai na tun na Shehu Usman dan Hujja mutane ba su kiyaye suka aiki da shi ma ya za a masa wata sabuwa.
A wannan ba dalili ba ne ba. Wannan ba dalili ba ne ba. Ya ce misali mutum ya ce tun lokacin hudubobin Shehu Usman din ma da aka yi wa'azi a kansu waɗansu ba su yi aiki da su ba, don haka ya za a kawo sabuwa. Wannan ba dalili ba ne gaskiya. Idan ka ɗauki hudubar ka karanta ta kaji, ka duba rayuwar musulmai ta yau, sai ga musulmai suna da bukatan wani abin da ya kamata a faɗa musu yau sama da wanda aka faɗa waɗancan kakanninmu na da a baya. To ai abin da ya kamata ya kiyaye kenan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, a game da masallaci.
Eh.
To kamar irin yadda wasu sukan kasance sun keɓe wani fili a kama ƙofar gida ko ƙofar shago suna sallah wannan wurin. Duk hukunce hukuncen da aka ce kar ana cikin masallaci, shi ma wannan wurin ba za a yi ba kenan.
Ai wannan baya kira baya ansa sunan masallaci. Wannan yana daga cikin abin da waɗansu malamai ma suke nuna cewa kuskure ne, wanda ya sallah a nan gurin baya da ladan da aka ce mai jam'i zai samu na 25. Akwai asar daga sahabbai da suka nuna haka.
In yana son lada 25 je cikakken masallaci wanda aka keɓance da irin ƙofar gida ko ƙofar shago an keɓance ɗan musalla, to wannan baya ansa sunan masallaci.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya gabata malam, dangane da abin da shafi masallaci ne. Kamar ɗaukan kawo hadisi da ya an yi hadisi na gwada cewa ɓataccen abu ne ba a sanarwa a masallaci ko kuma dai kasuwanci. To na ga yanzu da ake muke samun kamar yadda siyasa ta shiga cikin al'amarin mu. Za ka samu wani lokaci wani ya tashi ya sanarwa gobe za a yi zaɓe a ji a zaɓi wani ko kuma a raba kan wanda ya shafi irin wannan abubuwa ɗin a cikin masallaci.
Wannan yana magana cewa tunda an yi maganar ba a cigiya ko saye da sayarwa a masallaci, to amma a yanzu waɗansu sukan yi magana da ta shafi siyasa a masallaci, kamar wani ya tashi ya sanar cewa gobe za a yi zaɓe ko lokacin zaɓe ya zo ya kamata a zaɓa wani dan musulmi ne na gari. Wannan ai ba saye ko sayarwa ba ne ba. Wannan abin da ke wajibi musulmi ma su yi wa junan su kenan. Eh, saboda addinin musulunci yana tafiya da siyasa. Duk da cewa na yadda tsarin siyasa irin na demokarasi, tafarkin da ake bi na siyasa ba tsari ne wanda yake na musulunci ba. Amma barnar shi ne ko dai musulmai su shiga ko ba su yi ba dole za a yi. Kuma za a ko musulmai su yi zaɓe ko kasi ko su sa ɗan takara ko kasu sa za a yi. To da musulmai su bari ya kasance an nasu mamaye kujeru a majalisar tarayya, a majalisar jiha, a majalisar ƙananan hukumomi, wanda barna mai yawa za ta faru, gara su shiga ciki. Ka fahimta da kyau? A irin wannan yanayi babu laifi musulmai su sanar da junansu wanda suke ganin ya kamata su zaɓa. Kuma lokaci yayi da kan musulmai zai waye cewa ba wai jam'iyyar siyasa za mu kalla ba, dan takarar da aka ajiye. Ko da kana goyon bayan jam'iyya kaza, sai kaga dan takarar da ta ajiye a mazaɓarka bara gurbi ne, ga wancan jam'iyyar wadda ba taka ba ta ajiye wani dan takara na gari, sai ka zaɓe shi. Ya kamata a kai matakin wayewar kan da ya kamata mutane sun kai wannan matsayin. Amma siyasar da ake musamman mu a arewa siyasa ce ta jahilci, da masu yin da masu goyon baya din. Na farko dai 'yan siyasa mu ba sa jin cewa dama addini suke wakilta, sabanin 'yan siyasa waɗanda suke na abokan adawa mu kiristoci, su suna jin cewa addinin suke wakilta. Kaga wannan jahilci na farko kenan. Jin cewa ita siyasa ɗin addini babu ruwan shi da ita, wannan kansa aqida ce ta yammacin duniya, aqida ce asali ta kiristanci, ƙoƙarin raba addini da siyasa. Mu musulunci yana tafiya da siyasa. Da abin da kike kira da siyasa ai kalmar larabci ce, daga sasa ya so su siyasatan, wanda a siyasa yana nufin shugabanci. Ba addinin da yake kula da shugabanci irin musulunci. Mutum uku in za su yi tafiya daga nan zuwa daidai da Gombe, aka ce lallai ne su ayyana ɗaya su ce kai ne amir. Mutum uku ba za su tafi daga nan zuwa Jos ko Kano a mota ɗaya, aka ce su ayyana shugaban tafiya a ciki. Kuma ga tsarin sallolin mu guda biyar aini, innama ju'ila al-imamu li yutamma bihi, aka sanya shugabanci, kar wanda ya ruku'i sai shugaba yayi, kar wanda ya sujada sai yayi, kar wanda ya dago sai ya dago, kar wanda ya sallama sai yayi. Kaga duk wannan tsarin ne shugabanci. Ga tsarin gudanar da gida, mace tana da haƙƙi akan miji, miji na da haƙƙi akan mace, wala hunna mithlu allazi alaihinna bil ma'ruf. Amma nan take sai aka sabar da shugabanci, walil rijali alaihinna daraja, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i aw ya'fu alladhi bi yadihi uqdatun nikah. Kaga aka bai wa miji shugabanci. Kaga mutum zai ce ba ruwan addini da siyasa, ya zama jahili, bai san abin da yake ba kenan. Shine ya jahilci siyasar ko ya jahilci addinin, ko yake yin ballagar siyasa irin har ta kori addini daga cikinta. Aka ƙyale mutane su tsarawa kansu abin da sai ya dace ba tare da tuntuɓar ayoyin Alkur'ani ko hadisan Annabi ba. Ya zama shirme. Ko da masu siyasar sun ce su ba ruwansu da addini, kai ba za ka yi siyasa ba? To kai da kake yin siyasa kana da yawa addini ko baka da shi? Aha, ashe kai ba za ka yi siyasa da ba ruwanta da addini ba. Ko sun ce demokarasi ba ruwanta da addini, kai ko sai ka sa addini a ciki. Wannan ya kamata lokaci yayi da dukkan wanda zai shiga siyasa ma zai tuna wannan. Tabbas tsari na demokarasi tsari na nishirme, amma dai abin da malamai ke cewa irtikabu akhaffu dararain wajib. Idan illa biyu za ta faru, ga karama ga babba, wajibi ne ka aikata karamar illa dan gudun kar babba ta faru. Shiga cikin tsarin demokarasi tsari ne da ba da Allah ba, wannan illa ce. Bari shiga cikin tsarin wannan zai sa arna duk su mamaye kujeru a ƙananan hukumomi, jiha, tarayya, wannan kuma illa ce wadda ta kwacin girma. Idan sun samu wannan matsayin za su gallaza wa musulunci da musulmai, za su cutar da al'ummar musulmai. Ma'aikata ɗaya ɗan musulmi ya samu sai an ji jiki. Ka duba ministan Abuja da aka samu wanda ya sauka, wace irin cutarwa ce biya masallatai nawa ya rushe a Abuja? Allah kalli in kai musulmi ne ka samu wannan matsayin, ko da baka gina sabo ba to ba za ka rushe na da ba. Mafi karanci dai za a kuɓuta daga sharrinka, musulunci zai zauna lafiya, ko da baka masa hidima ba to ko ba za ka rushe shi ba. To dan musulmi fa so yake koya ya rushe ka.
Shi yasa zafi ne mutane suke da dama mutum ya zo ce a ƙara shiga aikin soja, ƙara shiga ɗan sanda, ƙara shiga immigration, wannan duk aiki ne ba na tsarin.